Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake zuwa tashar mu ta Kwara Tech and Crypto. A yau bidiyon da muka zo da shi, zan nuna muku yadda ake saka kuɗi a Binance Wallet ta hanyar P2P transaction. So wannan bidiyo ne mai matuƙar amfani. Ina so jama'a ku kalle shi har ƙarshe domin ku ilmantu kuma ku amfana. Saboda yawancin mutane suna ta kawo min wato ƙorafi akan suna samun matsala wajen P2P transaction ko kuma ba su iya ba ma gaba ɗaya. To wannan bidiyo matuƙar koyarwa ne ga wanda yake so ya koya. Ina so ku kalle shi har ƙarshe domin ku gane yadda ake yin abubuwan daki da daki. Idan ka san baka yi subscribe na wannan channel ba, muna so ku yi mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda zarar mun sa bidiyo za ku same shi, ba zai kuɓuce muku ba. To shi dai P2P transaction wato hanya ce da yawancin wallet suka fito da shi na saka kuɗi wanda za ka yi ma'amala da merchant ko ma wani wanda yake irinka in dai zai saka oda, to ba tare da wato ka tura kamfani kai tsaye ba. To a P2P transaction abu mai wahala shine wato siya. Siya ya fi wahala akan siyarwa, saboda siya ai kai ne zaka tura kuɗi, kun ga kana cikin risk kenan, zaka tura kuɗi sannan a sakar maka. To amma kuma sayarwa shi yana da sauƙi sosai, saboda shi za a sa ma kuɗi ne sannan ka sakar wa mutum. Yanda ake yi shine zaka shiga cikin Binance ɗinka. Wannan cikin Binance ɗina ne. A nan wajen za ku ga ga P2P na, za ka iya shiga ta nan ko kuma ka zo ka taɓa wallet daga ƙasa hannun dama, ka je ka taɓa funding, gashi nan a sama. To kun ga P2P a nan ne ainihin inda P2P yake, saboda dama P2P yana ƙarƙashin funding wallet. To ka taɓa. To idan ka duba za ku ga daga sama ga buy and sell, ga buy nan, ga sell. To muna ƙarƙashin buy, to don haka za mu bar shi a ƙarƙashin buy. Ƙarƙashin buy ɗin za ku ga ga USDT, BTC, BUSD, BNB, ETH, NGN da ga SOL da FDUSD. So coin ɗin da ake so kai P2P da su kenan. Wayannan coin ɗin su aka ba da dama a yi P2P da su a yanzu a wannan wallet na Binance. To mu za mu sayi USDT ne saboda ya fi yawan tradoji a wajen kuma ya fi kai waye. So don haka muna ƙarƙashin USDT. Abinda za ka ake lura da shi wajen P2P abubuwa guda uku ne zuwa huɗu. Na farko, trading da za ka yi, ka lura da adadin trading da yi. Daga nan gefen wannan trading na farko za ku ga yayi trading 6,049, kun gane ko? 6049. Sannan daga abu na farko da za ka lura da shi kenan. Abu na biyu da za ka lura da shi kuma, percentage of completion, ma'ana percentage na trust. Kun ga yana da 98%. Ana so ka samu wanda akalla ya kai ya wuce 85% zuwa 90, to wannan za ka yi da shi. Sannan daga ƙasan nan za ku ga, ku duba wajen minute, completion minute ɗin shi, za ku ga 15 minute. Shi yana trading ne cikin awa 15. Amfanin wannan shine idan awa 15 ɗin nan yana nan ta cika kai bai sakan mana ba, to za mu iya mu ɗau mataki a kansa cikin gaggawa. Kuma ma in ka ga mutum ya sa awa 15 ɗin nan, sorry, minti 15 ɗin nan, yawanci mutumin da yake yawanci yana online ne. Kamar wajen siyarwa ne, in ka ga mutum yana da minti 15, to 15 ɗin nan yana cika, in bai sa ma kuɗinka ba, trade ɗin zai cancel, kuɗinka, coin ɗinka ya dawo. Dama coin ɗinka yana nan already, za on freezing ɗin shi. Ina fata kun gane. So percentage yana da matuƙar amfani. Sannan zaka duba banki ka gani bank transfer yake amfani da shi ko me. Sannan zaka duba liking da aka masa, shi ma yana da wannan na saman ya fi kowa cancanta saboda ya fi farashi, ya fi percentage of completion, sannan kuma gashi ya yi trade da yawa. Na sama ya fi farashi, na ƙasa farashin yana raguwa. Yanzu wannan 918.95 yake siyarwa, kun gane? In ka zo ƙasa za ku ga ƙaruwa zai ringa yi. Kun ga nan da ɗigo 99. Sannan wannan ma 919.17, kun ga ya tashi daga 18 yana ƙaruwa. To don haka na sama ya fi trade. Wayannan abubuwa guda uku da na lissafa: farko yawan trade, na biyu percentage of completion, sannan na uku time of completion. So abu na huɗu kuma shine limit. In kuka duba limit ɗin wannan na farkon, 140,000 zuwa 280,000. So in kuka duba, ni in kaɗan zan siya, ba zan iya trade da wannan ba saboda 140,000 ya yi me, 140,000 ya yi yawa, ba lallai ni na hakan zan siya ba. To wannan shine. Idan ka yi ƙasa, shi kuma wannan 100,000 ne Wannan mai restricted ba ruwanka da shi, 100,000 ne zuwa 800,000 da wani abu. Wannan 50,000 zuwa 215,000. To in kaɗan zaka saya, ya zaka yi? Shine muke sa amount, sai kai searching amount kawai. Daga nan sama za ku ga amount nan wajen, sai ka taɓa amount ɗin nan kai filter. Misali in 4,000 za ka sa, ka sa. To ka taɓa confirm, za a baka wannan daidai kai. Wanda zai iya sayar min na 4,000, wanda ya fi kowa farashi, gashi a sama. Gashi ya yi tara 4,902. Sannan percentage of completion ɗinsa 97% ya kai. Sannan time of completion ɗinsa 15 ya kai. Limit ɗinsa 4,000 zuwa 429,000 ya kai. Ga farashinsa 920 sannan da ɗigo 98. To ya shi ma ya kai. Na ƙasan shi ma ya kai. Tunda bambancin farashin su ɗigo ɗaya ne kawai da ɗigo 98, shi kuma ɗigo 99. Ina fata kuna gane abin da nake dubawa kafin na yi trade. To wannan shine. Abu na gaba da za ka yi shine sai ka taɓa wanda kake so ka siya. Ni yanzu 4,000 nake so na gwada sawa a misali. To zan taɓa na farkon nan wajen buy ɗin nan. Kun ga na taɓa? Za ka iya sa buy with fiat ko kuma crypto. Misali crypto, adadin USDT da nake so in siya shine na quantity kenan. Misali ina so na sai dala 5. Kun gani, 4,604. To idan kuma by fiat ne, ma'ana kuɗin zan sa, kuɗin, adadin kuɗin, ni 4,000 nake so na sa. To duka wannan an baka dama ne domin ka yi yanda kake so. To ni by fiat zan sa, 4,000 zan sa. Sai ka sa buy with zero fee, ma'ana ka siya ba tare da ka ba trader caji ba. To zan taɓa buy. To wannan abu mai matuƙar muhimmanci da za ku duba shine gashi nan wajen chat ɗin nan, ka fara duba chat ka ga me ya ce shi trader. Ya ce, "Do not pay me with an account that is not matching with your name on Binance. I won't accept it. Save yourself this threat. Please no create crypto related words on your payment narration times." Abin da yake magana shine kakka biya da account ɗin da ba naka ba, ba third party payment. Dole sai account ɗin da yake da sunan da kai register Binance. Ku riƙe wannan, dole sai account ɗin da kai da sunan da kai register da shi a Binance. Sannan kuma kakka sa wani abu mai kama da crypto a narration ɗinka na transfer a bankinka. Kuma sai kana da mobile app. Yawwa, za ku ga amfanin mobile app. Dole ka sa narration. In da USSD za ka yi, ai ba narration. Kuma zan ɗauko Teller na sami. To nan wajen sai in ce okay, na ji kenan. Ya san ina online. Sannan sama in kuka duba nan, kun ga yana online. Kun ga nan sama yana online. To zan yi baya. In ina so na biya, zan taɓa make payment ɗin nan, shine zan ga account ɗin shi. Ina fata kuna bi na. Sannan dole sai ka sa account ɗinka a Binance. Akwai bidiyo inda zaka sa account ɗinka a Binance. Zan yi shi insha Allahu domin ku iya wannan abin sosai. Sai ka taɓa make payment. To ga bankin sa nan, ga sunan nan Precious Chikodi Chukwu. Sannan ga ban account number ɗin nan, ga ta nan na kwafe ta, kun ga na kwafe ta ko? Sannan bankin PalmPay ne. Sannan ga reference message da zaka je ka sa a narration. To yanzu dai farko ka kwafi wannan, zan tafi cikin banki na. Zan taɓa transfer na banki na in je in tura ne. Tunda PalmPay ne other bank, zan sa account number ɗin gashi nan, ko OP ko PalmPay, na ce PalmPay. Ku lura sosai, ga sunan Shaft Precious Chikodi Chukwu. Sai ka taɓa next. Sa adadin kuɗin da kake so ka saya, 4,000 ko kake so ka tura. To sai ka dawo app ɗinka na Binance, sai ka ɗau reference number nan. Ku lura fa, sai ka koma sai ka sa shi a remark ɗin nan. Ya danganta da app ɗin da kake amfani. Wani app ɗin za a sa remark, wani a sa narration, wani a sa reference. Kun gane? Sai ka tafi confirm. To sai ka tafi pay ɗin nan. Gashi nan zan biya shi. Kuɗi ya fita. Zan ɗau teller. Zan ɗau teller. Ina fata kun gane. Na yi screenshot na teller zan sa ne. Sai ka zo ka taɓa transfer, notify the seller. In ka taɓa, in baka taɓa yi ba, za a ce ka sa teller nan, don haka dole sai da teller. In ka taɓa yi kuma, kai ne ruwanka, ka je ka sami a chat. To na zan taɓa transfer, notify the teller, the seller I mean. Kun ga yanzu na faɗa ne. To amma ina so ya tabbatar na sa, zan tafi wajen chat ɗin nan. Zan zo wajen plus ɗin nan ƙasa. Zan je na sa mai telan nan. Ina fata kun gane. Kun ga na ɗauko teller, confirm. Na tura mai message ya tabbatar da cewa na saka mai kuɗin. Kun gani ko? Teller ta je masa. To yanzu za ka ɗan ba su lokaci kaɗan, sai ku ɗan ba shi lokaci domin ya saka ma. Nan wajen kamfani ya ba mu minti 15, gashi yana yiwu ƙasa.
Kun ga yanzu yana 14.3. Sannan nan wajen an ce 95% of this sellers order have been completed within 16 minutes. Kaso 95 na odar wannan mai sayarwa yana gamawa ne a cikin minti 16. To don haka sai ka ɗan bashi lokaci, tunda ka samu wannan hint ɗin da kamfani ya baka, to sai ka koma gefe ka ɗan jira kaɗan. In ya sakan maka, za ku gani nan ya canza kala. To kun gani, gashi nan ya sakan min, gashi nan ya sakan min. Daga sama ma kun ga notification ya zo cewa wato ya sakan min kuɗi, ya sakan min daloli na. Gashi nan yawan dalolin 4.34. Ina fata kun gane, 4.34. To yanzu sai ka biya review in za ka yi masa. So za ka gani gashi nan, sai ka taɓa positive review. Za ka iya sa good price, fast transaction, abu biyu. Sai ka yi leave comment. Na mai comment domin ya samu ɗaukaka shi ma. Kamfani ne, wannan comment da kake ne shine yake ba da yawan percentage na completion. Ina fata kun gane. Sai ka yi back. So yanzu kar ku manta cewa a cikin funding wallet muke. Kai refreshing. Kun ga dalar tawa nan, kun ganta nan 4.34. To duk abin da za ka yi a funding, ba za ka iya yin trading ba sai ka mai da shi spot. Ya za ka mai da spot? Sai ka taɓa transfer ɗin nan nan sama. From funding to spot haka ne. Sai ka zo nan wajen Bitcoin ka taɓa, sai ka zaɓi USDT ɗinka, sai ka taɓa max duka, sai ka taɓa confirm transfer. Kun gani, transfer successful. Kan ga okay. Yanzu ya tashi daga nan ya dawo ina? Ya dawo spot. Kun gani, in ne refreshing spot, kun gani ya zo ko 4.34. In ka koma funding kuma za ga ya koma zero. To ya dawo spot. A nan spot za ka iya da trading ɗin da za ka yi. So wannan gwaji ne na yi, kuma ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo kuma kun gane duk yanda aka yi process ɗin. Duk wani abu da ka san a process ɗin nan baka gane shi ba, so ina so za ka yi min magana kai tsaye a ɓangaren comment ɗin nan, ko kuma kai min magana ta WhatsApp ɗina ko ta Telegram ɗina. Zan baka amsa cikin gaggawa. Sai an jima, na gode.